Akwai lum'a ko? Ka rubuta littafin ya za a yi kuɗi, kuma an tambaye ka, ka zo ka ce a taimaka ma za a buga littafi, ce a to a cikin littafin kai baka san yadda za ka buga, baka faɗi yadda ake buga littafin ba, ka koma cikin littafin ya gaya maka yadda za ka buga shi shi kan kansa. So alhamdulillah, wannan muhadara da ɗan uwa Dr. Abdulmuttalib Gusau mai koyon Hausa ya gabatar, gaskiya ya zuga matasa sosai, kuma ina fata abin zai koma ga aiki, ba a ji wannan katafaren bayanai kawai a tashi ba. Hanyoyi ne ga su nan barjak da ya faɗa waɗanda za su taimaka matasanmu a dinga tunanin yadda za a samar da kuɗi tare da haɗawa da mining, tunda yanzu har kare ma haushin kare. Yanzu duk bayanin da kawai matasa baka ce a haɗa da mining ba, to gani suke baka ce komai ba. Na ga wani yana ta daddana, yana daddana, daddana, sai ce kai, yayi haushin kare, yayi haushin kare, ya ce kai, wannan karen na Ashabul Kahfi ne. Yanzu kuma wannan satin an koma mage, shi ma na ji wani yana yin miyau miyau, na ce to an koma na maciji da na kura kuma ma ga yadda za a yi. To kaga lalle matasanmu suna buƙatan wani ne ma yi wannan tunanin cewa bari ya ɗora ku akan haushin kare yanzu, ko bari ya ɗora ku akan kukan mage, ba mu san kuma inda aka dosa ba. To saboda haka kuɗi kowa yana son su, kuma a neme su ta hanya mai kyau, a kashe su ta hanya mai kyau, kuma babu laifi ka yi kuɗi mai yawa. Akwai mazhabi uku na sahabbai akan kuɗi. Mazhabar farko ita ce mazhabar su Abdurrahman bin Auf da su Az-Zubair bin Al-Awwam, wanda saboda yawan kuɗin sama da gatari ake saran su. A cikin hadisin Bukhari, bayan yayi wasiya cewa in ya rasu kafin a raba gadonsa a ɗebi 1/3 a ba jikokinsa ɗayan Abdullahi bin Zubair, sannan a biya masa basussuka da nauye-nauyen da ke kansa. Bayan an gama komai, kuɗin da ya rage, wanda ya rage ba za ka gano nawa ya rage ba, amma sai ka fitar da 1 over 8 da aka bawa matansa guda huɗu na takaba, shine alf alf wa mi'atai alf, alf alf wa mi'atai alf kowace mace ta samu na takaba. Alf alf miliyon kenan, wa mi'atai alf da 200,000, 1,200,000 na dinare, in ka haɗa shi sau huɗu ya zama 4,800,000. 4,800,000 sau takwas shine kuɗin da ya rage bayan an ɗauki 1/3. Ta nan za ka gano 1/3 da aka bawa jikokinsa bayan fa an gama biyan bashi shekara 4, ba mai binsa bashi duk duniya, an gama, an sauke kowane nauyi. Don Abdullahi bin Zubair ya ce wallahi ba zan raba gadon nan ba sai na tabbata ba mai bin babana bashi. Don kana son ka gano nawa ne alf alf wa mi'atai alf, wan dinare 1000 shine yake zama daidai da diyar ran mutum. 1000 daidai da diyar ran mutum. Dan idan an kashe mutum bisa kuskure, akan bayar da dinare 1000 ko dirhami 12,000 ko saniya 200 ko raƙumi 100 ko kuɗin Najeriya miliyan 250. To ka buga mana miliyan 250 ita take daidai da dinare 1000. To dinare 1000 sau 1000 shine dinare miliyan. 1000 sau 1000 shine miliyan. To ka buga 250,000 sau 1000. 1,250,000 sau 4,800. Kalkuletan za ta ɗauka? Miliyan 250 sau miliyan sau dubu, 1,200,000 kowace ta samu. To kowace 1000 sau 1000 ita take ba da miliyan. Ko?
To sai ka buga miliyan 250 sau 1000. Biliyan 250 sau huɗu. Nawa? Tiriliyan 1. To shine 1 over 8. Ya bar nawa kenan? Ya bar tiriliyan 8. To kuma ka tuba a ciki an cire 1 bisa 3 na tiriliyan 8 kafin a zo nan. Ka dawo da waɗannan tiriliyan 12 kenan. Rabin kasafin kuɗin Najeriya ga baki ɗaya na bana shine abin da Zubair bin al-Awwam ya bari a duniya. Yana na a cikin Sahihul Bukhari. To mazhabin waɗannan sahabban su shine ayi kuɗi, ayi ilimi, ayi imani. Ni'man malu salih lirrajul salih. Madalla da kuɗi masu tsarki in suka shiga hannun mutum na ƙwarai, za su gaya wa aya zaƙinta. Mazhabi na biyu kuma na kuɗi a cikin sahabbai shine mazhabin Abdullahi ɗan Umar. Shi kuma a samu a kashe. Shi Abdullahi bin Umar a samu ne a kashe. Yana da albashi da ya fi miliyan 100 a wata. In an bashi wannan kuɗin baya ajewa baya, amma shi zai ci. Gidansa akwai yara, akwai bayi, akwai masu hidima. Bayin kaɗai da suke aiki a gidansa waɗanda ake sa musu gwal a hannu su kwalliya suna da yawa. Yuhalli jawarihi a cikin hadisin Muwatta, yana yi sama bayinsa gwalagwalai a hannu waɗanda suke hidima. Shi kuma a tara ne a kashe. Shi kuma zahabin wato Abuzar, kada a kwana da kokwabo. In ka samu biliyan yau, ka kashe ta yau, saboda gobe ma Allah zai kawo na gobe. Sai ka zaɓi mazhabin da kake so a cikin ukun nan. Muna na tsakiya ko muna na ƙarshe, muna na farko? Shi sa mazhabin abin nan Abu Zarr Gifari da wuya ka ga wani a kansa gaskiya, sai dai in ba shi da shi ne kawai. Don haka kuɗi ba abin ƙi ba ne, kuɗi abin so ne, kuma kuɗi abin nema ne, kuma lalle musulunci ba zai yi ba sai da kuɗi, sai da ilimi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da ilimi, sai kuma Allah ya kewaye shi da masu kuɗi. Khadija mai kuɗi ce, Abubakar mai kuɗi ne, Uthman mai kuɗi ne, Abdurrahman, kai waɗanda aka wa bishara da aljanna mutum 10, shida daga ciki masu kuɗi ne, kuma dalilin samun aljanna su akan kuɗin ne. An nemi kuɗi sun bayar. Allazi yu'ti malahu yatazakka. Kawai da an ce ina kuɗi sai ya ce ga su. Kuɗi suka bayar, suka dinga sakin kuɗi ana wa musulunci hidima har Allah ya ba su aljanna. Wa zai sai wacce rijiyar? Aljanna ta tabbata a gare shi. Nawa ne kuɗinta? Gashi. Ana neman taimako, nawa ne? Ga kuɗi na duka. Shi sa wani ya ce aƙidar ga kuɗi na duka ba kowa zai iya yin ta ba, amma kuma ga kuɗi na duka shine na ƙara samu duka. Yanzu misali a ɗauki wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka, Dangote, sai a kawo mutum tara ya zama na 10, sai a raba wa mutum 10 nan kuɗinsa ga baki ɗaya su zama sun zama daidai wa daida da shi. In aka ba su shekara 10, Dangote zai koma inda yake, su ba za su koma inda suke. Zai sake komawa wanda ya fi kowa kuɗi, su kuma za su dawo marasa shi. Dalili, shi yana da aƙidar nema da tarawa, su kuma suna da aƙidar kashewa. Dan duk wanda ka ba kuɗi tunaninsa ya zai kashe, mai kuɗi kuma tunaninsa ya zai haɓaka su. Saboda haka ba in baka kuɗi in dai aƙidar ka na a kashe ne, ana baka zaka ce to wace sabon mota ce ta fito, ya gidan wance dama tuntunin muna ta gasa da wane, don haka bari in je in samu malam ya je ya nema min ita a ɗaura aure, kaya kaza, tufafi kaza, waya kaza. Sau tunaninka na kashewa ne tunda ka samu a banza. Saboda haka Abubakar da aka ce ana neman kuɗi, sai ɗebo duka kuɗin ya ajiye a gaban manzo Allah. Ya ce me ya rage? Ya ce ba ko kwabo. Kuma ɗan kasuwa ne, ba ku wanda ya fi ɗan kasuwa son kuɗi. Amma Abubakar ya aje kuɗinsa kaf. Zala ya ce me ka aje wa iyalanka? Ya ce Allah da manzansa. Saboda ya yi imani, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Ya ba da duka ne don a dawo masa da duka. Ba a yi wata ba kuɗin suka dawo. Umar ko sai ya raba biyu. Shi kuma a nasa kasuwancin ba a sakin kuɗi gaba ɗaya, ya kamata A ba Allah rabi, a aje rabi. Ya kawo rabi ya aje. Manzo Allah ya ce, nawa ka kawo? Ya ce, rabin dukiyata ne ya Rasulullah, na bawa iyalai na rabi, su kuma su ci abinci. Kaji shi ko mazhabinsa, saboda imani shi ma hawa hawa ne. Wani kuma da ya zo sai ya je ya dako, ya ɗau kaya a baya, da aka bashi kuɗin wannan dakon, sai ya zo ya aje a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, wannan fa? Ya ce, iya abin da na mallaka kenan, kuma dako ne aka bani dabino kwano 2, na kaiwa iyali na kwano 1, shine kwano 1 na kawo. La yajiduna illa juhudahu. Allah is kama shi a cikin Alkur'ani ya ce waɗanda suke ba da dukiya iya ƙarfin su kenan. Har akwai mai masa izgili, Allah ya ce zan rama masa. Saboda haka hada kuɗi da ilimi aƙida ce ta musulunci, aƙida ce ta addini. Shi yasa yanzu akramakallah akwai sabon gidan talabishin da za mu buɗe, sunansa Salsabil. Mun gama tattaunawa da mai Sunna TV, ina gama an gama komai, nan da 'yan watanni kaɗan za a fara wannan gidan talabishin ɗin. Shi wannan gidan talabishin ɗin, kamar yadda Dr. Abdul Muttalib ya gaya mana, shi kuma zai tsaya ne kawai akan harkar kuɗi da sana'a. So ba za mu kawo ka ka zo ka yi mana bayanin alwala ba, ka tafi Sunna TV, ka tafi abin nan. Shi kuma mun fahimci can an ba da ilimi, amma gaskiya mun yi sakaci wajen renon kuɗi da tayar da kuɗi da komaɗa kuɗi da ziga sana'o'i. Gidaje 80 na sani a unguwanmu, ƙofar Mazugal zuwa Arzai zuwa Tagwayen Gida zuwa Adakawa, wanda muke shiga muna yara, amma wallahi ba gidan da ba a sana'a. Can ana yin waina, can ana yin kwakumeti, can ana yin alewa, can ana yin ɗan wake, can ana yin algaragis, can ana yin alkaki, can ana yin dubulan, can ana yin bakilawa, can ana yin aya, can ana dakuwa, can ana wacece kwakumeti? Na'am? Can ana algaragis, can ana yin funkaso, can ana dashishi, can ana yin tubani, can ana mandako. Na'am? Can ana mandako, can ana wake da shinkafa. Babu gidan da ba sana'a karamakalla. So saboda haka ashe kenan wasu unguwannin ma sana'a ce ta kafa su. In ka shiga cikin birni za ga wata unguwar sunanta Kirfi, wata sunanta Mabuga, wata sunanta 'Yan Alewa, wata sunanta me makera, majema, soran ɗinki, 'yan lemo, na'am, majema, mai kenan da kawa. Saboda haka sana'o'i su dukawa, su 'yan kilishi, su ceɗiyar gurasa, duk sana'o'i ne a karamakalla. Yanzu duk waɗannan sana'o'in sun mutu. Ga makera, ka je kasuwar Kurmi za ka ga abubuwan da aka yi su da hannu. Saboda haka wannan lacca ta zo daidai lokacin da ake buƙatar ta, da cewa masata su tashi su nemi abin yi, su kama sana'a, kada su dogara da aikin gwamnati, kar su dogara da cewa ka yi ilimi dole sai ka samu aikin gwamnati. A'a, ka tashi ka yi tunanin kanka, ka lissafo abubuwa da yawa da za su amfane ka. Akwai tunani biyu kwanan nan da na ba matasa, ba a daɗe ba kuma wallahi sun gaya mun sun ci gaba. Ɗaya na kwasar shara ne, ɗaya kuma na wanki da guga ne. A unguwannin nan da ake ta yi sabon estate estate ɗin nan, na ce musu drum za ku siya da ƴan ƙuƙura, sai ku je ku yi drum ɗin fenti, ku sa sunan kamfanin ku, kowane ƙofar gida ku aje drum ɗaya. In kuka aje drum, drum 10 gare ku kawai yanzu, sai ku aje drum drum, sai ku rubuta duk wanda ya cika 1000. Kowa baya son shara a gidansa, kuma shara kullum akwai ta, kullum akwai shara. To sharan nan ta unguwar masu arziki ce mafi yawa, za a yi ta saka kwalabe ne da robobi da abubuwan da aka sha lemo na su robobi da sauransu, da kiret ɗin kwai da makamantan waɗannan.
Duk jari bola. To za a ciccika muku drum ɗin nan, sai ku zo da ƴan ƙurƙurar ku, in ba ku da ita yanzu ku dinga yi haya. In kuka yi haya, duk drum ɗin da ya cika 1,000, in kuka cika aka cika drum 10, 10,000 kenan. Na san ko ba a sati ake cika drum. To a wata kuna da 40,000. Wanda za ku mai ƙurƙurar nan sai ku ba shi 10,000. Ku kuma ku uku kowa ya ɗauki 10,000 10,000. Abu yana bunƙasa, yana bunƙasa, yana bunƙasa. Yanzu nan sai na ga suka ce mun suna da drum ya fi 100 yanzu. Kuma sun sai ƙurƙurar kansu, kuma sun yi kamfanin kansu. Kuma wannan sharar can suka samu wani kango a bayan gari, sai su je su zazzage ta, sai su ware kwalabe su sa su a buhu, su ware robobi su sa a buhu, su ware kwali su sa a buhu, su ware ƙarafa da su murfin cokali da su kusa da su abin ɗin ɗan su tattara su kuma ƙarafuna su sa a jaka. Kowanne kuma akwai mai zuwa isiya, shi ma kuma sai zama ƙarin kuɗi. Su kuma na biyun wanki da guga, na ce musu kullum sai an yi wanki kuma kullum sai an yi guga. Kuma wanki da guga babbar sana'a ce a birni, domin 'yan birni ba sa sa rigar su ba guga. To ku buɗe kamfani, ku sai wannan abin nan ɗin, drum, ku yanka a'a da hannu ma su fara yankawa. Ɗaya na yin wanki, ɗaya na yin guga, ɗaya na ba da rasit. Ku kama ɗan shago, mutum ya kawo kayansa, ya ga an rubuta rasit, wando kaza, riga kaza, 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 a rubuta. A shiga a je a wanki, ku goge, ku sa a leda, ku gyara. Mutum ya zo ya karɓa. Ana nan, ana nan za ku tara kuɗin da wataran za ku sai inji. Yanzu ana da kayan kuka browsing, za ku ga irin abubuwa da ake da su na Omo mai wanke fararen kaya, omon da baya goge kaza, kala kala ga su nan. Sai ku yi odan su, sai ku fara wanki. Kuna wanki, kuna gogewa. In rigar mutum ta ɗan ɓalle, a gyara masa. Idan an samu maɓalli ya cire ko ya tsufa, ku canza maɓallan, ku gyara masa maɓallan. Idan wando ya yage, ku gyara masa. Su yanzu sun fara, su ma in suna nan suna ta godiya. Kwanan nan Aisar ya gayyaci wasu daga cikin wannan program da muka fara akan masu sana'o'i. Ya zo ya faɗi cewa da wanki da guga yanzu ya kai babarsa Maka, ya kai babansa Maka, ya mallaki gidaje guda uku. Shi ma kuma ya je Maka, kuma ya yi aure, yana da amarya kuma da 'ya'ya, kuma ma zai ƙara ɗaya. Wannan wanki da gugan dan kacewa mai digiri yayi ba zai ba. Waccan kwasar shara da kace mai digiri yayi ba zai ba. Saboda haka kai da kake da digiri, tunaninka canza yake. Sai ka ga mutum yanzu ka je ka buɗe wajen Indomie ko wajen siyar da wani abu, ka ɗan gyara gurin shawarma, wurin aski. Yanzu wasu masu yin aski har layi ake yi. Ya iya askin sosai, ba wai askin ne zai burge ka ba, har da ɗan lemo da ɗan ruwa da talabishin da wani gurin zama, kuma har da wani goge kaushi. A kama kafa ka a sa ka a wani chemical a goge maka kaushi. Sai kaga ana layi a gurinsa nan da nan, sai kaga ya ɗauki yara, sai kaga ya yi kuɗi. Saboda haka kuɗi ana buƙatar su domin gudanar da rayuwa. Kuɗi da su ake addini, da kuɗi ake yin rayuwa, da kuɗi dole in za ka maka sai da kuɗi, zakka sai da kuɗi, sallah ma sai akwai ɗumani natu, akwai sitirar aurati. Sai ka nutsu. Shi yasa an kawo abinci kana jin yunwa, ba a yin sallah sai an ci abinci. Za menene? Iza hadara al-asha fabda'u bil asha'i qabla isha. Ka fara cin abinci kafin kai sallah, saboda ka samu ɗumanina. Wasu tirin aurati sai da riga, riga kuma sai da kuɗi. Saboda haka muna fata wannan muhadara Allah ya mata albarka, Allah kuma ya saka ma da alheri. A ashe shi ni ne zan yi minti 30 ɗin, ashe shi awa 1 zai da rabi. Abin da ya faru kenan, an juya. Saboda haka ni yanzu dama na gabatar da fefa ta ne a rubuce ga su ɗalibai mai shafi 36 akan shawarwari ga matasa, yadda za mu inganta rayuwarmu ta amana da gaskiya. Domin duk waɗannan abin da Malam ya faɗa, idan ba amana, ba gaskiya, babu haɗin kai, babu siffofi na ƙwarai waɗanda da su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ginuwa kafin a bashi annabta. Sai da jama'a suka kira shi as-sadiqul aminu, sannan Allah ya saukar masa da annabta. Dan da bai zama sadiqul amin ba, da ba za a bashi annabta ba. To duk abin da za ka yi, ka fara gina hali mai kyau da ɗabi'a mai kyau da nagarta da kishi, kan waɗannan siffofin ne ake ginawa. Za ku ga abin mamaki, babi ɗaya wani yaro ya ɗabbaƙa kwanan nan, amma sai da ya suna yi wa garinsu suna, shine babul lukuta ko tsuntuwa.
Babin tsintuwa fa a musulunci ba wani abu bane. In ka tsinci abu kai cigiya shekara guda, in mai shi ya zo ka bashi, shikenan, ba kai wani abin yabo ba. Amma kwanan nan wani matashi ya tsinci dala 10,000 a cikin jirgi, ya miƙa kuɗin nan ga masu aiki a jirgin. Sakamakon wannan sai da BBC ta hira da shi, Jamus ta hira da shi, ya karɓi kyaututtuka, har Lagos aka gayyace shi. Kuma yin sunan garinsu da sunan matashin, ya je ma garinsu an masa tarya da tarba saboda ya yi tsintuwa ya mayar. Siffar tsintuwa fa, ka tsinci abu ka mayar, ya zama abin mamaki a cikin al'umma, saboda ba ma ka yar a tsinta ba ma, a jihu dan ne ka ake ma a kwaci. Amma shi wannan matashi ya ɗabbaka babi na tsintuwa a musulunci, wanda wannan babin na tsintuwa ya taɓa shigar da wani addinin musulunci. Nan a kasuwar Sabon Gari aka yi, wani Ibo ya zo ya siyayya, da ya siyayya sai ya manta jakarsa a shagon wani, ya tafi, ya ta jiransa bai dawo ba. Ashe shi ya yi siyayya a gurare da dama, ya rasa inda ya bar jakar, har ya haƙura ya tafi. Sai da aka samu tsawon lokaci yana nan yana aje da jakar, bai taɓa buɗe ta ya ga me a ciki ba, amma dai ya san ta wani kwastoma ce da ya zo ya siyayya a gurin nan. Ran nan yana zaune a cikin kanti, ɗaga kan nan nasa da ya sai ga kamar wani iban nan ya wuce haka, sai ya fito, sai ya bi shi a baya. "Kai, zo, me faru?" Ice, "Ka taɓa siyayya a shagona, ka manta jakarka." "Haka ne fa, ya taɓa." Ice, "To zo, a shagona ka manta ta." Ya zo ya ɗauko jakarsa ya miƙa masa. Iban nan yana mamaki, yana ƙoƙarin ya buɗe jakarsa da wuri ya ga abin da ke ciki, yana nan yana buɗe ya ga kuɗinsa, ko buɗewa ba ba. "Jakata ce, na yi kukan, na yi cigiya har na haƙura." Yace, "To gata nan." Sai ce, "Ai mu a musulunci idan kai yarda abu sai an shekara guda ana cigiyar mai shi, sai an ce sai ka faɗi ma jakar da kalarta da maɗaurinta da kaza da kaza, duk an faɗi ƙa'idodin tsintuwa. Abin da ka tsinta ɗin mai lalacewa ne, abin da ka tsinta ɗin mai wanda zai karɓi ajiya ne, wanda ba zai karɓi ajiya ba ne, babban abu ne ko ƙarami, mai tsada ne ko mara tsada." Sai ya ce kuma addini na ne ya ce in yi wannan cigiyar. Sakamakon wannan ya ce ya kai shi masallaci. Ya kai shi masallaci, aka yi sallah a zahar, ya karɓi addinin musulunci. Ce in dai ya musulunci ne ya ce kakkaci kuɗi na, to wannan addini mai kyau ne. Bature ya sauka a Najeriya, kafin ya zo an masa cewa macuta ne, mazambata ne, masu cin hanci da rashawa ne, duk an lalata mu. Don haka yana taka tsantsan tun daga airport, yana auna abin da aka gaya masa. Sai Allah ya jarabci bature, taksin da ta ɗauko shi daga airport za ta kai shi hotel, sai ya manta jaka kuɗinsa da passport ɗinsa da komai a ciki. Aka sauke shi a hotel, ya ɗau jakarsa babba, ya manta ‘yar ƙaramar, ya shiga hotel. Mai taksi ya ja ya tafiyarsa. Bature ya je zai ɗauko passport, zai ɗauko kaza, ba dalolinsa, ba passport ɗinsa, ba takardunsa. Mai tasi ya tafi da ita. Ya ɗaura hannu a kai, ya gamu da Najeriya. Kai ko mai taksi ka je kai fakin inda za ka yi fakin, aka yi sallah, ka gama sallah, ka buɗe mota ka kana sharewa, sai ga jakar bature, sai ya yo kwana. Shi kuma nan ya zo ya rikice, an ba shi ɗaki amma hankalinsa yana can, ya rasa inda zai sa kansa. Sai kawai ya dawo reception, ya ce ɗazu ya sauke wani bature, aka ce eh eh lalle ɗakinsa kaza, ya ce a kira shi, ga jakarsa ya bari. Ya sako da gudu, ya zo ya karɓi jakarsa, ya buɗa, ya ga fasfot ɗinsa na nan, takardunsa na nan, dalolinsa na nan, ba buɗe ba. Ya ce wa mai taksi, "Me yasa ka samu irin wannan kuɗi ka dawo da su?" Ya ce addininmu ne ya ce an yi tsintuwa a cigiya, kuma an samu mai shi a bashi. Shikenan tunanin bature ya canza. Da ya tashi sai ya rubutu, ya ce duk abin da ake faɗa akan Najeriya ƙarya ne. Ashe mutum ɗaya zai iya ɓata muku suna, mutum ɗaya zai iya gyara muku suna. Ga 'yan hizba nan, Ibo ya zo hizba saboda ya wani ɗan kasuwa ya cinye masa kuɗi a Kwari. Ya ce ya kai shi 'yan sanda ba a yi ba, ya kai shi can ba a yi ba, sai ya ce kai shi hizba. Sai ga Ibo a hizba, me ya kawo ka? Ya ce wani ɗan kasuwa ne ya cinye mun kuɗi. Me ya faru? Kaza kaza. Aka ce a gaito ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa ya zo, kai me ya faru? Ya aka yi haka? Kai wannan mutumin Shi musulmi ne, kai musulmi ne, shi kirista ne, kai ɗan gari ne, shi baƙo ne, kai Bahaushe ne, shi Ibo ne, kai ɗan kasuwa ne, shi ɗan kasuwa ne, kai ne wakilinmu tare da shi. Yanzu ka cinye masa kuɗi, ya koma garinsu ya ce duk 'yan kasuwar Kano macuta ne, ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? Saboda ya yi mu'amala da ɗaya macuci. Duk abin da ya faɗa a kanmu yadda za a yi. Saboda haka ka bashi kuɗinsa. Ya ce zai kawo kuɗi a matakai uku. Ya kawo, muka rubuta, ya kawo, muka rubuta, ya kawo, muka rubuta. Aka kira Ibo, kuɗin sun cika? Ya lissafa, eh, sun cika. Ya ce to nawa ne commission ɗin Hizba? Muka ce Hizba ba ta karɓar commission. Ya ce well done, well done, Hizba. Sai da ya zo yana rubuta a kansa Inyamuri ɗan Hizba. Haka yake rubuta, Inyamuri ɗan Hizba. Mu'amala ɗaya mai kyau sai ta ceci al'umma, cuta ɗaya sai ta wurgaza al'umma. Saboda haka wannan misali ne na irin halayen da muke so mu ga matasa sun kafu da su. Ba daidai ba ne matasa su zama 'yan ta'adda, ba daidai ba ne matasa su zama masu zaman banza, ba daidai ba ne matasa su zama masu jiran arha, masu jiran banza. Daga san banza sai halin banza, sai zaman banza, sai 'ya'yan banza, sai tunanin banza. Saboda haka duk tunanin ana gina shi ne daga yadda ka lissafo abubuwan. Kun ga dai abin takaici yadda aka ɓata ma Kano suna. Matasanmu sun shiga harkar daba, sun shiga harkar fashi da makami, fashi da ƙwace, ƙwace jakar mata, ƙwace wayoyin mutane, caka mutane wuƙa. Yanzu ba ku ji takaici ba, ba ku ji baƙin ciki ba, ko ba ku farin ciki ba? Abin takaici ne ta wata fuska, abin baƙin ciki ne ta wata fuska, kuma abin farin ciki ne ta wata fuska. A ce matasa har sun zama sun yi gungu, sun kafa group, sun hana shiga wata unguwa. Yanzu da aka kashe shugaban waɗannan 'yan daban masu ƙwacen waya, masu kashe mutane, murna aka yi ta yi, murna ake yi. Abin murna ne kuma abin baƙin ciki ne. A kashe matashi ta wannan hanya abin baƙin ciki ne, kuma a kashe shi saboda yana cutar mutane abin murna ne. To yanzu sai dai haka kawai sai dai wani ya gawurta a kashe shi mai murna. Sai ya kamata a ce matasa mu canza tunani. Fefata ba za ta gamu ba, za ta yiwu ba, amma zan takaita ta cikin minti 10. Ga ta nan za a buga kuma za a tura ta WhatsApp, kowa sai ya samu kwafi sai je ya karanta, kuma da lamba ta a jiki, wanda yake neman ƙarin bayani akan takardar sai ya neme ni don ƙara masa bayani inda bai fahimta ba. Abin da zan muku bayani akai abubuwa guda huɗu ne kawai. Na farko, na yi dogon bayani amma dai na yi ta'arifi akan menene cin hanci da rashawa. Cin hanci, Profesa Bunza, wani Bahaushe mai jin Hausa, mai jin Hausa, duk da na fi shi iya Hausa, Profesa Bunza ya yi ta'arifin mai cin hanci. Muna da cin baki a Hausa, muna da cin hanci. Wato idan an sa laya ko an sa guru a al'adan Bahaushe ko an sa kambu, can mahaɗar akwai baki biyu da ake masa. Ɗayan mai ɗan buɗe haka yake ɗan buɗe, ɗayan ko mai ɗan ƙullutu. Sai a zira mai ƙullutun a cikin mai bakin, to sai ya zama maɗaurin na laya. To shine cin hanci. Asalin kalmar cin hanci kenan a Hausa. Shi kuma cin baki, gurin da zai fashe ya zama yana tsirarar da abu, sai a ɗinke gurin ko da allura ko da keke, to sai a ce an yi wa wannan rigar cin baki. Mafiya gurin da yake da zare inda zai iya zazzarewa, na wanda ake a can ƙarshen riga irin wannan, to shine cin baki. Wannan shine cin baki. Shi kuma wanda ake wa guru da laya da kambu da abubuwan da ake ɗaura a jiki irin su belt, mahaɗar belt ɗin nan da zaka sa ɗan ƙarfen nan a cikin wannan ɗan ƙofar, to wannan shine cin hanci. Inda Bahaushe ya fara amfani da kalmar kenan. To idan ka zo ka haɗa baki da wani, za a yi rashin gaskiya ko za a suɓale wani abu na gaskiya, to sai a ce ya bashi ne cin hanci, ya bashi cin hanci. Su kuma Larabawa suna kiransa rishwa. Rishwa ita kuma rishwa tana ɗaukan ma'ana biyu a Larabci cikin ma'anoninta bayyanannu. Ma'ana ta farko, akwai igiyar can guga da ake makala a jikin guga a ɗebo ruwa, wacce ake zirawa, to wannan ana kiranta rishwa.
Wacce ake ɗebo ruwa da ita. Abin da yasa aka kira mai cin hanci da wannan, saboda shi kawai wato a banza, wato yana yin wani abu na banza domin ya samu a samu a yi rashin gaskiya, so sai aka kira wannan. Sannan jariri da ake bashi nono da ɗan tsako da mahaifiyarsa take masa ƙoto, irin a buɗe bakin abu ana zira masa abinci, to wannan ƙoto ɗin da ake ma ɗan tsako wanda uwarsa take masa, shi ma ana kiransa rishuwa. To sai ya zama mai rishuwa, kamar yadda shi ɗan tsakon nan a banza uwarsa ta je ta yo farauta ta zo take ɗura masa hatsi, to shi ma mai rishuwa wato ana ɗura masa kuɗin jama'a domin a yi rashin gaskiya. To da haka sai ya zama kalmar rishuwa a Hausa, wato cin hanci ko cin baki, da kuma a Larabci duk ma'anarta ya zo akan wasu mutane da ake haɗa kai da su a yi rashin gaskiya. Cin hanci ya lalata ƙasar nan. Akwai ɓangarori guda 10 da cin hanci ya shiga ya lalata ƙasar nan. Mafi muni shine a kotu, shari'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai Izziya ya ce, izartashal hakimu faqadin azala fil hali. Alƙali yana karɓar rashawa, to nan take ya sauka. Duk hukuncin da zai daga nan aikin banza ne, babu shi a musulunci, ya riga ya sauka kawai. To ku duba yadda shari'a ta zama, duba yadda shari'a ta jiya na ga wasu matasa suna jibga 'yan sanda guda biyu, ɗayan har da bindiga a hannunsa. Abin da ya faru shine sun karɓi rashawa, sun karɓi cin hanci a hannun wasu matasa waɗanda suka biyo one way. Kuma one way ɗin nan sun ce gyaran titi ake, da haka kowa yana bin one way ɗin nan ne. Su kuma waɗannan matasa da suka bi sai suka tare su, a ƙarshe suka ji wani matashi rauni, kuma suka nema a basu kuɗi. Akan wannan ne fa aka yi ta rigima kamar yadda aka nuna. To in wannan ya tabbata, kun ga wannan abun tsoro ne. Matasa sun fara ɗaukar hukunci akan jami'an tsaro saboda karɓar cin hanci da rashawa. Ma'ana mafi munin cin hanci da rashawa shine a karɓa a wajen hukunci. Shi sa aka kasa alƙalai uku, kashi biyu, ma'ana biyu daga ciki masu siffa biyu a cikin alƙalai kai tsayen an je wuta lahira, wuta za a wuce da su, ko tsayawa ba za a yi da su wajen hukunci ba. Ɗan wuta ne direct kawai, wutar fa ƙarara. Isnani fil nari wa wahidun fil janna. To yanzu alƙalin fil janna ɗin nan, samun alƙali fil janna, mu da muke mu'amala da alƙalai daga hisba muke kai hukunce hukunce kotuna, abin zai baka tsoro. Ka kama mai laifi, ka tabbatar ya yi laifi, kuma ka danƙa shi a hannun hukunci, kuma ba sa aka ci bai riga ka zuwa gida. Masu fyaɗe, masu baɗala, masu aikata mugayen laifuffuka, tunda mu ba abin da za mu iya sai dai mu tabbatar mun kama mai laifin, mun tabbatar da laifin, sai kuma mun gama aikinmu, sai mu danƙawa alƙalai. To in ka samu alƙali na gari, zaɓa ma ake yi, sai dai mu ce wane da wane da wane, alƙalai ɗaruruwa, amma sai dai ka zaɓi biyu ko uku su ne suke kwatanta gaskiya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce alƙalai kashi uku ne, biyu a wuta, ɗaya aljanna. To mafi munin cin hanci da rashawa shine wanda ya shiga cin hukunci. Shi yasa wani sai ya ce mu je kotun. Na biyu mafi munin cin hanci shi ma shafi shari'a shine wanda lauyoyi suke karɓa. Kaga lauya, kaga lauya, kaga lauya. Malam, dole ai karatun law ɗin nan, amma lauya wallahi kai hankali, saboda wata rana mara gaskiya zuwa zake zube maka a gabanka, ba ni da gaskiya, ya za a yi? Sai ka kawo mafita guda bakwai ko takwas, kowace ko a samu sauƙin hukuncin, ko a soke hukuncin, ko a rushe hukuncin, ko a kori shari'ar, ko a daina ƙarar. Kaga irin shari'o'in da aka yi na zaɓe a ƙasar nan, tun daga na 'yan majalisar jihohi da 'yan majalisar tarayya da na gwamnoni da na shugaban ƙasa. Malam, inda za a kawo maka da a ce kuɗi ne da rubutattu, billions ɗin kuɗaɗen da aka kashe a kan shari'u a ƙasar nan, malam, daga nan za ka gane cewa mulki na siyarwa ne. Duk wanda bai maka wani abu ba kan maka sa rai don siyaye. Bisa wata rana da aka je wajen shugaban ƙasa ya ce abin nan fa ni fa da kuɗi na na siya.
In kuma akwai wanda ban bashi wani abu ya ɗaga hannu. Gani? Ba wanda zai ɗaga. Wani da aka tura masa biliyoyin kuɗi a cikin akawun ɗinsa wanda shugaban ƙasan ya tura masa. Ana monitoring kuɗin, bai taɓa su ba sai bayan an rantsar da shugaban ƙasa sannan aka fara jan kuɗin daga akawun. Yanzu wannan zai je fadar shugaban ƙasa ya magana? Billions ɗin da shugaban ƙasa ya bashi ya je ya masa kamfen a jiharsa, ba a fara taɓa kuɗin ba sai bayan an rantsar da shugaban ƙasan. Aje kuɗin kawai yayi. Shi yana monitoring account ɗin. Yanzu wannan ne zaka ce ya maka abin da kake so? Mafi munin cin hanci na uku shine wanda aka baku kuka yi zaɓe. Taliya, atamfa, sabulu, omo, magi, ashana, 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 inna lillahi. Eh? Awara a layin zaɓe. Ƙuri'arka, ƙuri'arka. Yan har yanzu ma darajar ƙuri'a ma ba mu sani ba. Da ƙuri'a aka, duk zaɓen nan da aka yi guda bakwai a Najeriya, da ƙuri'a aka ɗora su. Da ƙuri'a ake ɗora kansiloli, da ƙuri'a ake ɗora ciyamomi, da ƙuri'a ake ɗora 'yan majalisa na jiha, da ƙuri'a ake ɗora 'yan majalisa na tarayya, da ƙuri'a ake ɗora sanatoci, da ƙuri'a ake ɗora gwamnoni, da ƙuri'a aka ɗora shugaban ƙasa. Wai har yanzu ba mu san ƙimarta ba. Ƙuri'ar da shugaban ƙasa, ƙuri'a take ɗora shi, amma har yanzu baka san ƙimar ƙuri'arka ba, baka san darajar ƙuri'arka ba. Ashana, Indomie, taliya. Malam, muna da aiki. Wallahi muna da aiki. Har yanzu ku san darajar ƙuri'a ba. Kuma wanda ka bashi ƙuri'an nan, duk tsinuwar da za a yi masa, wallahi kana ciki. Allah ya tsine wa shugaban ƙasa, to kai ma ka ciki, dan ka ci, ka ci, kai ma ka ci. Amma da fitowa kai da guminka, da gaskiyarka, da ‘yancinka, da mutuncinka, da darajarka, ba wanda ya baka ko sisi, cancanta ka jefawa, wallahi in kai Allah isa sai ta shiga. Amma ka karɓi wani abu, an baka kuɗi, an siyi ƙuri'arka, an siyi mutuncinka, an siyi darajarka, an siyi ƙimarka, an siyi matsayinka, an siyi ‘yancinka, an siyi darajarka. Da haka shi yasa wanda ya hau sai abin da ya ga dama, dan ya san kuɗinsa ne, iya kuɗinka iya. To yanzu misali wanda ya kashe tiriliyan guda ya hau shugaban ƙasa ko ya hau gwamna, wannan fa business fa yayi, kuɗi, kasuwanci fa yayi. Kuna ga za a fara yi muku aiki bai cire tiriliyan 10 ba? Ai magana ce ta gaskiya. To saboda haka zaɓe a Najeriya har yanzu ba a fahimce shi ba. Wallahi muka haɗa ƙuri'anmu guri guda, mutum 500,000 a Kano, matasa da muke da su wajen miliyan 10. 100,000 kaɗai za ku iya canza yanayin zaɓe a Kano. Miliyan guda tak a Kano, matasa kowa ya haɗa ƙuri'arsa, duk a yi mata rijista da lamba, a ce ƙuri'an nan guda miliyan ta mutum guda ce wanda zai mana kaza guda 10. Wallahi layi za a dinga yi a gurinku. Don ƙuri'a miliyan guda za ta iya canza zaɓen Najeriya gaba ɗaya. A ce kuna da ita, kuma ƙuri'an nan duk inda kuka ce a saka ta miliyan gudan nan, nan za a saka ta gaba ɗaya. Ku gaya min, ka ce ni ne shugaban matasa miliyan guda, ga sunanmu, ga akwatunanmu, ga lambar katin zaɓenmu, ga agreement ɗinmu da muka yi gabaki ɗaya mu miliyan ɗin nan, wanda zai mana kaza kaza ya zo ya karɓi ƙuri'a miliyan guda. Ba ruwanmu da fati ko jam'iyya ko wani mutum. Wallahi sai kaga duk 'yan takarar shugaban ƙasa sun zo gidanka. Ya matasa, ya za a yi ne? Kuna da makami mai harshashi miliyan guda. Duk inda kuka saka miliyan ɗin nan, zaɓe ya canza. Sallama za a dinga ana gaishe. Ga abu ƙanƙani. Haɗin kai kawai na ƙuri'a. Mutum nawa suka yi rijistan ƙuri'a? Wajen mutum miliyan 5 ne, amma nawa suke zaɓe? Ba sa wuce miliyan 2. Ku ce babu ƙwaya, ba taliya, ba makaroni, ba komai. Kawai abin da muke so, Mun zauna mun yi nazari inda za a wa matasa a jihar nan ko a waccan jihar ko a ƙasar nan abu kaza, da matasanmu sun sa. Kuma tunani za a yi na ilimi, kuma a faɗi abin da zai yiwu. Wallahi da wannan ƙuri'a taku miliyan 1 aka samu irinta a Kano, irinta a Bauchi, irinta a Sokoto, irinta a kaza, irinta a kaza, irinta a kaza, irinta a kaza. Kuma a yi abu a live duk duniya ta gani, a nemo ƙasashe su zo su zama shaidu. Gwamnatin ma sai an ba mu mukami kaza da kaza da kaza kaza a cikinta. Kuma cikin manufofi na gwamnatin sai an saka kaza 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 da ya shafi matasa. Wallahi da ƙuri'a ku kowa zai zo ya sallama. An dinga bin ku kenan, kun zama abin tsoro. Kun canza, kun kada wanda kuke so, kun naɗa wanda kuke so. An ba kuma wannan tunanin haka za a yi ta zaɓe, sai zaɓe ya kusa a zo a lallashe ku, a ba ku taliya, ba ku makaroni, sake muku alƙawura, ku shiga layi, ku kakkashe ƴan uwanku, ku sassara ƴan uwanku, ku kuma jefa waɗanda ba za su yi muku abin da kuke so ba. Saboda haka wannan shine hanyar cin hanci mai muni. Ta uku shine karɓar kuɗi ka ɗora shugaba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zaɓi wani shugaba saboda ya bashi wani abu, yana cikin mutanen da Allah ba zai magana da su ba ranar alkiyama. Ko salasun ba Allah ba zai magana da su. Man akala man ba'a abdan fa akala samanahu, wanda ya je sai da ɗaya ci kuɗinsa, wanda ya rantsuwa akan ƙarya akan wata kadara, da wanda kuma ya zaɓi wani shugaba saboda yana bashi wani abu. In kaza radiya wa illa sakita. Na huɗu, cin hanci da rashawa shine abin da ya shafi jami'an tsaro. Jami'an tsaro, cin hanci da rashawa akan jami'an tsaro ya canza rayuwar gaba ɗaya ta ƙasar. Har canza kuɗi ake hanyoyin da za a je. Saboda haka da haka ake wucewa da makamai, ake wucewa da ƙwaya, ake wucewa da bindiga, ake wucewa da kayan laifi saboda cin hanci da jami'an tsaro suke karɓa na kan boda, na cikin gari, na kaza na kaza. So in ka zo da katuwar mota, ka zo kana zuwa ka sauke gilas ka miƙa, shi kenan wuce ko me ka ɗauko. To wannan shi ma ya lalata ƙasa, shine na huɗu. Na biyar, cin hanci akan harkar ilimi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwanan nan aka ce akwai wani digiri da ake kawo daga wata ƙasa, daga na 2017 har zuwa yanzu duk wanda yake aiki a kore shi inda da wannan digiri ne. To sai an dawo kuma cikin ƙasa, hanyoyin cin jarabawa, WAEC, NECO, na hanyar shiga jami'a, hanyar samun maki, cin hanci a wannan hanyar aka maka ka fara gaya maka. Cin hancin ma da cin baki, wata ran ma har da cin mutunci. Me ma'anan cin mutunci? Wata mutuncinta za ta bayar. Mutuncinta za ta bayar. Kwanan nan kuka gani a wasu jami'o'i an kama wasu lakcarori suna lalata 'yan mata suna ba su maki. Har BBC sai da aka yi labaran. To ya ilimi zai kima, ya ilimin zai daraja? Hanyar shiga ta lalace. Na biyar, ɗaukan aiki. Kuma dama in dai ka ɗauki wanda bai cancanta, iza wusidal amru ila gairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka ɗauko abu aka ba wanda bai cancanta ba, to ka jira alkiyama. To yanzu ya cancanta ake ba shi abu? Connection ne kawai. Shi yasa zaka ga mutum ya ce akara makalla na yi apply, amma don Allah a taimaka min. To ka yi apply, mai wani taimako za a yi ma? Da Allah a taimaka min, akwai wanda za a wa magana. Na taɓa neman wani yaro ya zo ce min yana neman aiki a wani guri, sai na kira wani babba, sai ya ce ai abin yana majalisa ta ƙasa. Gaba ɗaya waɗanda za a ɗauka an tura majalisa. So ni ma da nake ɗauka a gurin, ni ma za a turo min nawa, kowa a raba. Raba ake yi. Isa sai ka ga bai rabe ko inyamuri ko ta ƙabila ya samu rabon Kano. Ofa, ana sai da ofa. Ko ba sai da ofa? Akwai ta miliyan 5, akwai ta miliyan 10, akwai ta wani da ya gaya mun har mamaki ne, ce yanzu kai inda baka kuɗin zaka siyo mu, ya ce kawo kuɗin malam. Na ce ba zan siya ba, amma dai abin ya ban mamaki a ce ana sai da ofa. Na ɗauka ƙarya ne, haka ne da gaske ne? Ofa ta aiki ana siyar da ita? In ba ka da kuɗi kenan ba ka da ofa.
Yanzu dan Allah, wanda ya sai offer ta aiki ya siya, ya je ya ranto miliyan 5, ɗalibi ne ya gama digiri, ya je neman aiki, aka ce ga offer amma miliyan 5. Yana da miliyan 5? Da yana da miliyan 5 zai zo? To shikenan, sai ya je ya ranto miliyan 5 a wani guri. In ya shiga ofis ɗin, me zai fara yi? Tunda misali, idan mutum ya fara aiki da digiri, farko nawa ya kamata a bashi? Nawa? Ya dangana ko? To amma dai normal haka kamar nawa? Yakan kai 100? To 150. To ku gaya min, a shekara nawa zai tara miliyan 5 da ya ranta? In bai kashe ko kwabo ba, duk wata ya aje 150,000, 150,000 sau 12 ya kai miliyan 2? Eh? Miliyan da 800 zai tara a shekara in bai ci ko kwabo ba. To a miliyan 5 a shekara kusan 2.5 kenan ko? Sannan zai tara kuɗin da ya ranto ya sai offer. To ku gaya min, ta ina wannan za a kawo masa wani abu a ce ngo, ya ce a'a? To kun ji, wannan ma hanya ce ta lalacewa. Sannan na bakwai, kwangila, karɓar cin hanci a wajen kwangila. In dai za a fitar da kwangila a ce kuma a kawo rabin kuɗin ko kwata kuɗin ko 10% na kuɗin, to aikin ba zai inganci ba. Don ko ba aiki mai inganci ba, dole gada ta faɗa, dole gini ya rubza, na dole titi ya lalace. Ika ga kwalta ai shafal shafal, da an fara hawa ta lalace. Da kaurin kwalta inci 6 ne, inci 7 kaurin kwalta, sai a daɗe. Yanzu wata kwalta da aka yi nan tun lokacin Murtala, har yanzu muna hawanta. Ita ce taso daga Kurna ta bi Katsina Road ta tafi har Ibrahim Taiwo Road. Lokacin Obasanjo na farko, 1979 aka zuba wannan kwaltar, har yanzu tana nan. Amma zan gaya maka kwaltar da ba a yi shekara da yinta ba amma ta lalace. Me ya jawo? Cin hanci. Dan kwangila an ba shi aiki, an ce kawo kaza, ya kawo. Wajen fitar da takarda, kawo kaza, ya dinga bi office office yana ba da kaza. Abin da zai rage da abin da zai ɗiba na riba, sai ga in yayi wannan ba zai ci ba, sai shafal shafal. Akwai gada fa da rana buɗe ta tarubza. An taru an sassa kyalle, an sassa kyalle, za a buɗe gada. Sai wani mai tifa ya zo ya wuce, yana zuwa tsakiya sai ta rubza. Sai aka ɗauke kujerun manyan baƙi. Manyan baƙi sun zo za a buɗe gada, to ta rubza. Allah ya taimaki jama'a ma ta rubza a gaban babban baƙi, saboda ba a yi mai ƙwari ba. Kuma aka ga rodin tsakanin rodi da rodi har da 12 inch a gada, 12 inch, 16 inch, sama da haka, 20 inch, waye waye da aka saka 'yan ƙanana. To yanzu dan Allah ya zai aiki mai kyau? Sannan na tara, cin hanci da rashawa akan harkar magani, harkar lafiya. NAFDAC an kafa ta ne domin ta yaƙi cin hanci da rashawa da gurɓatattun magunguna da lalatattun product. Amma ka shiga kasuwa ka ga irin abubuwan da ake ci da abubuwan da ake sha. Wani likita ɗan Palestine ya yi aiki da WHO shekara kusan 20, ya ƙware akan harkar magani kuma ya kisha duniya. Ya ce ya gano kaso 75 da ake na mutuwa akan ci da sha ne. Abin da ake ci mara kyau da abin da ake sha mara kyau shine kaso 75 na mutuwar duniya. Saboda haka NAFDAC, idan aka kula da NAFDAC, rayuwar jama'a da yawa za a ceci rayuwa da yawa. Wallahi gurɓatattun abubuwa muke ci, gurɓatattun abubuwa muke sha, da masu canza expiring date, da masu an kama mutum ma yana yin Zamzam a Kano. Na aka mana shi Hizba, aka ce ga rijiyar Zamzam ta a gidan wani mutum. Muka je muka tara har da buga irin sahalan wasahalan. Mutane suna ta shan Zamzam, ashe rijiyar Zamzam ce a nan Kano. Wani ya je kawai gindin wata rijiya, kawai dan zartsinta, shikenan kawai ya samu roba yana zuba yana rubuta daga Saudiya, ahalan wa sahalan, marhaban bil alhaj. Ashe duk Ruwan rijiyar Kano muke sha da sunan Zamzam. Dan fi sabilillahi, cin hanci da rashawa ya lalata harkar magani. Don ka ɗauki na 10, ita kanta harkar malantar nan, cin hanci da rashawa ya shiga cikinta. Malamai, wallahi sai mun ji tsoron Allah, in ba haka ba duk zazzage karatun zai a tafi wuta. Ilimin da Allah ya ba mu fa amana ce, ba na siyawa ba ne. Qul ma as'alukum alaihi min ajr. Ka haɗa malanta da sana'a, ka hana malanta da aikin yi. Wanda ya kawo sadaka, marhaban biha. Wanda ya kawo zakka, marhaban biha. Wanda bai bayar ba, kana da abin da zaka ci, ka sha, kai sutura, kai magani, ka faɗi gaskiya. To yadda 'yan siyasa suke jijjiga mu, malamai suke gwara kanmu, suke hautsina mu. Dama mu ba mu da wani, ba fansho, ba garatuti, ba albashi. Duk wanda ya aje maka miliyan 10 sai ya rikita ka, duk wanda ya aje maka 20 sai ya rikita ka. To saboda haka wasu sun yi amfani da istiglalin wasu, ba duka ba, da ba su da sana'a da aikin yi ko ba su da haƙuri, akan yi amfani da wannan damar a cuso kuɗi cikin harkar malanta. Saboda haka sai a yi ta faɗar abubuwan da ba haka Allah ya ce ba, ba haka Annabi ya ce ba, ko ba shi ne gaskiya ba. Wannan ya fi komai hatsari, domin karɓar cin hanci da rashawa akan yin wa'azi da faɗar gaskiya da tsage ta, to ya fi komai hatsari, domin za a ce Allah ya ce bai ce ba, kuma ga yadda Allah ya ce a canza. So da haka ko malaman Banu Isra'ila da Allah ya tsine musu, har ya ba da misali da wani malami guda ɗaya a cikinsu. Watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fan salakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamasalil kalbi, kamasalil kalbi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malami Allah ya ce kwatankwacin su ɗaya da kare. Ka san ko kwatankwaci a Larabci, in an ce wane kwatankwacin wane, shi ake kira tashbihi. To shi tashbihin nan akwai almushabbahu, akwai almushabbahu bihi, akwai adatu tashbihi, akwai wajhu shabahi. In aka ce wane kamar su ɗaya da kare, kuma wanda ya faɗi wannan ɗin Allah ne ya kamanta malami da kare. Akara makalla, in baka san kare ba, tambayi masu kiwon kare. Ka yi nan ɗin nan ka tambayi kulawa masu cin kare ɗin ma. Ka je kasuwar cin naman kare, sannan ka nemi masu farauta da kare, da masu kama kare, da masu kiwon kare, da masu tirenin ɗin kare, da masu koya wa kare, ka ga ɗabi'ar kare, ya ake a canza kare ya koma kare, ya fita daga kare, kuma ya ake yin kare ya fi mutum. Akwai wani malamin rubuta littafi sunansa Tafdilul Kilabi ala Kathirin Mimman Labisa Thiyab, wato fifita kare akan mutane da yawa da suke cin kwalliya, akan mutane da yawa masu kwalliya. Wani malami ya littafi kare ya fi su. To Allah kaka sa muna ciki. So wannan kaɗan ne daga cikin gurare guda 10 wanda na faɗi wasu a cikin fefa ta, saboda na gaya muku dama minti 20 zan yi, da yanzu ko minti 20 ɗin ya cika, saura minti 2 kacal. Zan faɗi abu na ƙarshe, shine abubuwan da ke kawo cin rashawa. Na farko, rashin imani da tausayi. Lalle masu cin hanci da rashawa da wawushe kuɗin jama'a ba su da imani, ba su da tausayi. Ba za ka gane wannan ba sai ka ga rahoto, ka shiga website ɗin EFCC, ka ga mutanen da suke tuhuma da kuma kuɗaɗen da ake tuhuma su da su. Kakkai kawai ka shiga website na EFCC, ɓangaren waɗanda ake tuhuma, waɗanda aka kai kotu, banda waɗanda ake tuhuma, wanda ake tuhuma tuhuma bata tabbata ba tukunna, wanda aka gama kes da su da kuɗaɗen da aka karɓo a hannunsu. Abin takaici na ƙarshe kwanan nan shine hukumar alhazai ta ƙasa. To ka bi duk waɗanda ake tuhuma da kuɗin da aka karɓo a hannunsu, wanda kai aka gama hukunci, wanda ake tuhuma ba za mu ce an same su da laifi ba tukuna, tunda ba a gama hukunci ba. Amma waɗanda aka samu da laifi aka hukunta su, aka kai su kotu, aka kuma hukunta su, to ka bi wannan. Na biyu, rashin sani, ko dai rashin sanin hukuncin rashawa ko rashin sanin illolinta. A musulunci, wanda ya ba da rashawa da wanda ya karɓa duk tsinannu ne. La'anallahu rashi Wal murtashi, akwai wata ruwaya ma war ra'ish, ita ba malamai suna cewa bata inganta ba. To amma dai in aka tsine ma rashi, aka tsine ma murtashi, ai dole ra'ish zai shiga ciki, ko ma min babin abin nan umumi. Sannan na uku, rashin kishin ƙasa. Lallai cin hanci rashin kishin ƙasa ne. Duk masu kishin ƙasa ba za su cin hanci da rashawa ba. Shi yasa a wasu ƙasashen za ka ga cewa wato daga cin abin da ke kawo wannan shine lalacewar aikin gwamnati. Due process ya yi tsawo. Don haka da za a samu wata hanya a rage wannan shi ma, saboda sai fayil ɗinka ya shiga can, ya shiga can, ya shiga can, ya shiga can. To duk inda fayil ya shiga, wani ya buɗe ya ga kuɗi na ciki, sai ya rufe, ce ina mai fayil ɗin? Yanzu kamar wannan malamin ya yi kwangila, sai ya tura fayil ɗinsa. Fayil ɗin zai fara zuwa wani ofis, da ya duba ya ga kwangila ya za a biya, sai ya haka, ce a turo mai fayil ɗin. A zo ce kai, wannan fayil ɗin ai ba fayil sun yawa, sun fi 1000 fa. To sai ka ɗan sa wani abu a cikin fayil ɗin, ka ce ba komai, za mu zan ganka, ba komai. To sai a da shi sama, sai a yi sauri ya tafi. In ya je ofis na biyu, ya je ofis na uku, ya je ofis na huɗu, ya je ofis na biyar, ya je ofis, to kowane ofis akwai dealing ɗin da za ku yi da su. So da haka wannan yana sa yana ka cin hanci da rashawa, so da long process da ake bi wajen wannan. Sannan talauci, wasu lokutan talauci yakan tilasta mutane su faɗa cikin cin hanci da rashawa, kuma daga nan sai su lalace. Kamar ƙananan ma'aikata da zaka ga sai za a ɗauki mutum aiki sai ya ba da cin hanci. Wasu lokutan kuma sai ka ga abubuwan sun zama nan. Sannan rashin ƙoshin zuci shi ma yana cin abin da yake kawo cin hanci da rashawa. Sannan ƙarancin ba wa ma'aikaci haƙƙinsa. Yanzu kamar sojojin nan da muke cewa su je su kamo 'yan ta'adda, ka san nawa ake ba soja? Wani ya ga 56,000 ake ba shi a wata. Wani soja ya tura albashinsa na 56,000, ya ɗau bindiga ya je ya shiga daji da a 56,000. Na'am? To wannan yana kawo cin hanci da rashawa, kuma yana kawo tsoro. Mutum ya san an kashe shi, matarsa da 'ya'yansa da iyayensa da yake ɗaukar nauyi sun tozarta. To da haka yana harba ɗaya yana gudu. Amma da ya san cewa zai zama hero, a ɗauki waɗanda aka kashe su a yi musu kyauta, a wa iyayensu kyauta, a girmama su, a yi taro a Abuja, duk wanda ya mutu wajen kare ƙasa da kare al'umma da kare dukiya da kare mutunci, a zo a kira mahaifiyarsa yadda Amurka suke yi, sai an je gawar an harba mata bindigogi, an ɗauki tutar ƙasa an bayar, albashin nan zai ci gaba, ga wasu kuɗi maƙudai da za su inganta rayuwarsu. Mutum ya san bayansa ba za ta lalace ba, don me ba zai gaba ba? Saboda haka wannan shi ma yana cikin abin da ke kawo cin hanci da rashawa. Sannan wato siyasa, ita kuma siyasa dama musamman tunda za ka shiga jam'iyya sai ka ba da wani abu, in za ka shiga zaɓe sai ka ba. Yanzu an ce misali wanda zai tsaya takara ya kawo miliyan 5 kansila, yana da miliyan 5 ɗin zai nemi kansila? Wanda zai tsaya cewa mai kawo miliyan 10, miliyan 10 nan ranto ta za ka yi, da ka ciwa za ka fara biya. To miliyan 10 kawai za ka bayar? Aƙalla ka ba da 20 ga wanda ya baka 10. Saboda haka wannan yana ciki. Sannan rashin gaskiya, sauƙin fitar da kuɗi, ruguza tsarin ilimi da aikin gwamnati. Rashawa zalunci ne. Rashawa na zubar da kwarjinin doka. Sannan kuma illar rashawa ga shugabanci, illar rashawa a tsarin kwangila, illar rashawa a cikin binciken laifi, rashawa a cikin shari'a, rashawa na hana albarkar rayuwa, rashawa na mayar da kuɗaɗen al'umma hannun tsiraru, rashawa na kashe kishin ƙasa, rashawa na jawo fushin Allah. Rashawa sana'ar Yahudawa ce. Da Alƙur'ani da Allah ya magana rashawa ga Yahudawa ne farko. Rashawa na cikin kaba'irai. To a taƙaice nan zan tsaya, kowa ya ƙoƙari ya samu wannan fefa. Shafi nawa ne? 36. Na tura wasu masu 39 ne ma. Shafi 39 ne har da manazarta, wato littattafan da na duba da kuma reference ɗin da aka yi. To akwai buƙatar abu wannan takarda ɗaya bayan ɗaya, inda ba a gane ba sai a kira wani a waya ta an ƙara bayani. Kuma akwai buƙata wannan takarda ta circulating a tsakanin abin nan, domin wata rana wani shugaban EFCC wanda an cire shi, shi ma kuma an tuhume shi ne da rashawar. Ka duba wani abu, ya taɓa zuwa nan Kano, aka kirawo malamai da fasto, Da fasto-fasto da malamai aka kira mu nan kwata cewa mu zo mu taimaka wa gwamnati wajen cin yaƙi da cin hanci da rashawa. Aka kowa ya gama bayaninsa, ne shiru. Sai da aka zo ƙarshen ɗaga hannu na ce, kamar yaya, wanne irin gudunmawa za mu ba gwamnati ta yi hanci da ta yaya za mu ba da gudunmawar? Misali, kai yanzu kai ne ciyaman na hukumar cin hanci da rashawa, kai kanka kafin ka zo daga airport na ga mota wajen bakwai ce ta 'yan sanda da jami'an tsaro suka rako ka, saboda kawai an natsa ka shugaban cin hanci da rashawa. Mu kuma yanzu akan mumbarin za mu yaƙi cin hanci da rashawa, ina security? Kuma idan mai cin hanci da rashawa da ya gina masallacin ba, ya za a yi kenan? Yanzu da aka ku dinga yin abu na gaskiya. Na ce kuma yanzu misali an ɗaure wasu gwamnoni saboda cin hanci da rashawa, shugaban ƙasa ya fi musu. To me amfanin cin hanci da rashawa? Sannan wani kuma saboda kai tsaya takara, ana kai kake tuhumarsa da laifin cin hanci da rashawa, amma kuma an yafe masa. Mun gani a jarida an buga. To me amfanin cin hanci da rashawa, tunda har za a kama mutum da laifi a yi masa hukunci, a ce kuma ana da iko a sallame shi, sannan kuma mai laifi saboda siyasa an yafe masa? In ce zo da haka ba za mu yi ba, ba za mu iya ba. Ku mu kawai mu faɗi abin da Allah ya ce. In abu ya biyo hadisi, ya biyo ta kai mai sharhi. Amma mu shiga yaƙi da wasu mutanen da ku kanku ba za ku iya yaƙi da su ba, mu kuma a ce mu yaƙi da su, nace ba za mu iya ba. Yana nan an yi wannan taron a can baya. So muna fata Allah ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya gyara mana ƙasarmu, Allah ya inganta mana tsaro, ya inganta mana zaman lafiya. Hatsari da ake ta samu na kashe mutane, musamman a jihar Yobe, kwanan nan an shiga wani ƙauye an kashe mutum sama da 100. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka nan a jihar Katsina, a jihar Sokoto, a wasu gurare akwai dangi da 'yan uwa na Malam Bashir da ke Sokoto, su ma sun faɗa hannun 'yan ta'adda. Muna fatan Allah ya kubuto da su da sauran duk musulmi da suke hannun 'yan ta'addan nan, Allah ya kubuto mana da su. Allah ya kawo hanyar da za a ware matsalar nan ba tare da ma an zubar da jinin kowa ba. Allah yana da hikima ya kawo wata hanya da za a warware matsalar tsaro a ƙasar nan ba tare da an zubar da jini ba, ko kuma jinin da za a zubar ya zama kaɗan ne. Don kullum mu muna ganin hanyar zubar da jini ba hanya ce take ware matsala ba. Don kullum inda aka sa ƙabilanci a cikin abu, ko aka sa addini, ko aka sa ɓangaranci, to kana kashe wasu ne, wasu suna tasowa. Amma in ka cire ƙabilanci, ka cire addini, ka cire ɓangaranci, ya zama ta'addanci kawai kake yaƙa, to kowa zai taimaka maka. Saboda haka muna fata Allah ya kawo wa jami'an tsaronmu dabara da hikimomi da dabaru da za a warware matsalar ta'addanci a ƙasar nan cikin hanya mai sauƙi. Allah kuma ya kawo yadda za mu zama yadda muke tashi daga nan mu tafi Zamfara, mu tafi Sokoto wa'azi a hanya, baka tsoron komai illa zi'iba, baka tsoron kowa. Mu kwana a hanya, motar ka ta lalace, ka hau kan motar ka kwanta. An yi wannan zamanin. Fulani su zo za su wuce, su tsaya su tatso muku nono su ba ku ku sha. Motar mu ta sha lalacewa, sun zo za su tsallaka mu, mu tsaya a ɗan yi wasa tsakanin Fulani da bare-bare ko tsakanin Fulani da Hausawa, su ɗebo nono su ba mu mu sha, su taimaka mana mu ɗaga mu canza taya, su tafi, muna musu haka suna mana haka. Yanzu da an ga juna tsoron juna ake. Ta Allah dawo mana da wannan yanayin. Allah kawo mana ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Allah ya gyara mana ƙasarmu, ya mata albarka. Shugabanninmu Allah ya ƙara musu basira da hazaƙa da ƙwazo da adalci da gaskiya da amana da tausayi da za a taimaki wannan ƙasa ta zauna lafiya. Wassalamu alaikum.